Alkawari na yi ba zan daina tona musu asiri ba idan har ba su cire hannunsu a mulkin Nijar ba. Jama'a, ko kun san menene dalilin da yasa kuka ga Rarara ya dage ga shugaban ƙasar Nijar? Tambaya ta ɗaya, wanda kuma ina da amsoshin shi kamar yadda na faɗa ɗai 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 har sau 15. Rarara, akwai abu ɗaya da nake so in gaya maka. Wallahi muna karanta maka ne albarkacin mutane biyu zuwa uku wanda suke kewaye da kai. Na farko akwai Aisha Humaira, Allah ya saka mata da alkhairi, tana abin yabawa. Kuma akwai Alhikima. Ana barin halakko don kunya. Wallahi ba dan albarkacin waɗannan bayan Allah ba, kamar yadda ne alkawari kuma ina nan ina bibiye da kai, idan har Allah bai sa ka cire wa kanka wannan magana ta shugaban Nijar ba, ni kuma ɗaya bayan ɗaya zan fara tona maka asiri. Ni da kai mu je zuwa ɗan halaka fasa shege sai yanka.
Yanzu ta yaya, in dai gaske ne tafiyar za a yi ta matasa, za ka ɗauko Naziru Sarkin Waƙa ka sa shi a cikin tafiyar matasa? Wannan abu Naziru Sarkin Waƙa yake da shi rekod mai kyau da na gina al'umma ko na gina matasa, wanne ya yi? Sannan wacce irin handama ce da babakere wadda ake a APC ko a PDP ko a NPP wacce ba a yi da Naziru Sarkin Waƙa? To wani irin quality yake da shi da aka ɗauko shi a ce za a yi tafiyar matasa da shi? Sannan in duniya da gaskiya, tsakani da Allah za a yi tafiyar nan, da Naziru Sarkin Waƙa da Rarara, wanne ya cancanta a ɗauko a yi tafiyar da shi in dai da gaske za a yi? In dai ba party za a duba ba, za a duba cancanta ne. Ni na tabbatar ko baka ƙaunar Rarara, ka san yadda Rarara yake gina al'umma, yake gina matasa. Wallahi tallahi Naziru ba Sarkin Waƙa baya gina su haka. Yadda Rarara yake cire mutane a cikin wato ainihin yanayi na kunci na rayuwa, ya wadata su ya
Salamu alaikum jama'a, ni ne naku ɗan Najeriya. To fa sako da dumi-duminta. Na Usman yake? Usman, ka ce kun yi waƙa na ɗaya kenan, sauran guda takwas. Abin da baka sani ba Usman, mai gidanka shugaban mahaukata Rarara yana yin asara ne kwana biyun nan. Saboda me? Nijar sun yi, akwai abin da Nijar suke sun bani mamaki. Nijar kun cika 'yan alak, kun fi ƙarfin mutum wallahi. In kun ga mutum ya iya muku abu, kai, Allah ma ya fi ƙarfin wannan mutumin wallahi. Ni na yadda wallahi. Saboda me yasa na ce haka? Yanzu waƙar Rarara gaba ɗayan bandit ɗin shi a cikin Nijar, ba a jin waƙar Rarara a cikin Nijar. Kuma yanzu Nijar asara ne Rarara yake so, sai faɗa muku 'yan Nijar. Wallahi wace ba taɓa samun Rarara yayi waƙa bai tafi kasuwa ba kamar wannan waƙan da yayi na Cani. Waƙan da Rarara yayi wannan karan na shugaban mahaukata da yayi wannan karan. Cani shugaban, Rarara shugaban mahaukata da ya ma Cani waƙa, yana tunanin a in yi waƙan ta je duniya. To ya ce an faɗa muku asara ma yake, wala waƙan ba ta yawo ba. Ba ta je kasuwa ba kwata wasu waƙan. To Allah ba 'yan Nijar lafiya, kuma Allah ya ƙara muku lafiya. Ikon Allah kenan, wanda ya ce ja da ikon Allah ya dinga yin ƙasa. Usman, kai ka faɗa mun fa da kanka, ka ce mu kun fara kenan, kun yi ɗaya sauran takwas. To ɗayan ma ba ta je kasuwa ba, na takwas ɗin. Inda kwaƙuwa kwaƙuwa ba mai ja da ikon Allah. Wannan mulkin da kuka ga Cani a kai, Allah ne ya bashi. Ba wanda ya sai kare shi, kuma ba wanda ya sai ja da shi. Muna tare da ku 'yan Nijar, mu 'yan Najeriya ne, kuma muna alfahari da ku. Yawwa, duk wanda ya ce dai ja da ikon Allah, to ya ɗaya mu gani. In kuma ka da ikon Allah, to ka bi abin da Allah ya ce a yi. Saboda wannan mulkin Cani ikon Allah ne, ba zaɓen shi aka yi ba, Allah ne ya bashi. Kuma ba wanda ya sai ka da shi sai dai Allah ya yi lokacin shi ya yi kawai. Da ya festing a cikin rayuwa. Yawwa, duk wani abin da kaga mutum da ja da mutum a cikin rayuwa, to wanda Allah ya bashi ba wanda ya sai ka da shi. Mu mun yarda da ikon Allah, kuma mu 'yan Nijar sun yarda da ikon Allah. To tunda su sun yarda da ikon Allah, me yasa 'yan Najeriya ku samu su ido? Ku ƙyale su da ikon Allah su kawai ci gaba da ikon Allah su. Kuma suna alfahari da mulkin su. To ku bar su ci gaba da abin da Allah ya ba su a cikin mulkin su kawai. That is best thing. Kuma Allah ya taimaka ya ba kowa sa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya rufa ma duk wani ɗan Nijar asiri duk inda yake a faɗin duniya. Wanda ba su ga ci gaban Nijar, ya Allah ka sa ya gani ci gaban nan a rayuwa ba sai ya mutu ba. Kuma duk wanda bai so ga ci gaban Nijar, ya Allah ka bar shi a raye ya ga ci gaban Nijar ba sai ya mutu ba, ya Allah. Saboda mu muna so mu ga ci gaban Nijar, kuma Allah ya taimaka musu. Yawwa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne naku ɗan Najeriya. Allah muke taimaki mai gida Cani, kuma Allah ya ƙara mai lafiya, kuma Allah ya bashi ikon riƙa mulkin shi lafiya, kuma Allah ya bashi ikon gamawa lafiya. Alfarman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya jama'a, ni ne naku ɗan Najeriya.